A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon mu da sauraron mu, yau Allah ya ƙara dawo da mu cikin karatun mu kashi na biyu wanda muke karatu a cikin wannan littafin mai albarka, wato Kitabul Akhdari. Yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda wancan satin mun ɗauko daga farko har zuwa su'al na uku. To yau za mu tashi a cikin su'al na huɗu, wanda malam ce da mu: Araftu anna taubata wajibatun. Araftu anna taubata wajibatun. Na san cewa lallai tuba wajiba ce. Fama ya shuruɗuha? To menene sharaɗin tuba? Jawab, amsa: wa shuruɗu taubatu, sharaɗan tuba, annadamu ala ma fata, yin nadama akan abin da ya wuce, wan niyyatu an la ya'uda ila zambin, da kuma yin niyya cewa ba zai dawo kan wannan zunubin da yake aikatawa ba, fi ma baqiya min umrihi, na daga abin da ya rage masa na rayuwansa. Su'al na biyu: mata yatrukul ma'siya? Yaushe zai bar sabo? Jawab, amsa: wa yajibu alaihi an yatruka al-ma'siyata, yana wajaba gare shi ya bar sabo, fi sa'atiha, a nan lokacinta, in kana mutalabbisa biha, in har ya kasance yana sanye da ita, ma'ana in ya kasance yana aikata ta a nan take ake so ya bar wannan sabon. Su'al: hal yajuzu lahu an yu'akhkhira taubata? Shin yana halatta gare shi jinkirta tuba? Wa yaqula, kuma ya ce, hatta yahdini Allah, har sai Allah ya shirar da ni? Jawab: wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, baya halatta gare shi jinkirta tuba, wala yaqula, kuma kada ya ce, hatta yahdini Allah, har sai Allah ya shirar da ni. Fa innahu min alamati shaqa'i, domin yin haka na daga cikin alaman shaqiyanci, ma'ana alama yan wuta kenan, wal khizlan, da taɓewa, wa tamsil basira, da kuma dodewan ƙwaƙwalwa, ma'ana toshewan basira kenan. To wannan shine. Idan muka dawo akan abin da malam yake nufi ko kuma yake so ya karantar da mu a cikin wannan babin gabaki ɗaya, akan abin da shafi babi akan tuba. Na ɗaya, idan mutum yana aikata wani zunubi ko kuma yana aikata wani laifi, to wajibi ne ya je ya tuba zuwa ga Allah idan wannan zunubin kuma wannan sabon ya shafi tsakanin shi da Ubangiji. Amma idan haƙƙin wani ya kwata na dukiya ko na kuɗi ko na mashin, idan wannan dukiya na nan yana wanzuwa, to ya maida ma mai shi, shine kawai yafi zaman lafiya. Ɗaya kenan. Sai kuma na biyu, su'al na biyu, wanda ma abin da malam ke so karanta da mu a cikin su'al ɗin na biyu kuma, mutum ne yake cikin aikata zunubi, sai aka zo aka mai wa'azi, kuma hannun shi misali ya saci 100,000 na mutum, sai aka zo aka mai wa'azi, ya riga kashe 50,000, to sai kuma ga 50,000 ya rage. Shin zai je cinye 50,000 ɗin nan da ya rage ne, ko kuma a'a, ya tuba zuwa ga Allah ya mai da 50,000 ɗin nan? To abin da ya fi a nan shine ya tuban mu Allah, ya mai da wannan 50,000 ɗin, sa'an nan kuma raguwan da ya cinye ya samo shi ya biya mai dukiya. Idan kuma ya ce ya yafe masa, to falillahi alhamdu. Wannan shine ɗaya daga cikin abin da malik su karanta da mu a cikin su'al na biyu. Su'al na uku kuma, mutum ne yake aikata zunubi, yana cikin shan giya ko kuma yana cikin sace-sace, sai aka zo aka mai wa'azi, sai ce a'a, shi yana jira har sai Allah ya shirar da shi. Shi duk wa'azin da za a mai da sauransu duka bai shafe shi ba, yana jira har sai Allah ne kawai zai shirar da shi. Idan Allah ya shirar da shi, to shi kenan zai shiru. Idan Allah bai shirar da shi ba, to shi ba zai shiru ba. To me hukuncin irin waɗannan mutanen? Malam sai ce duk wanda ka ga yana aikata haka, to yana daga cikin min alamati shaqa, yana daga cikin tabewa, ma'ana alama yan wuta kenan, wal khizlan, da kuma tabewa a rayuwarsa, da kuma naqasu, wa damsul basira, da kuma dodewan ƙwaƙwalwa. Irin wanda yake aikata irin wannan, to babu bambancin sa da Fir'auna, saboda Fir'auna ya san gaskiya ya danne shi. To da haka duk wanda kuma yake jiran irin wannan, to shi ma ya bi hanyar Fir'auna kenan. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Idan wannan karatun ya birge ka kuma ka fahimce shi, ko kuma kana da wani tambaya, ka turo mana sakonka ta comment section ɗinmu. Kuma kar ka manta ka ci gaba da bin wannan tashan mai suna Markaz Ibn Hajar TV. Wannan shine, sai a bi mu a cikin karatun mu kashi na uku, wanda insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Da haka muke cewa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.